من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Da abin da ya kamata a yi shimfiɗa da shi an yi, tun daga kan magana ta shugaba na wannan majalisa ta wannan masallaci mai albarka, da magana ta chief imam, da kuma magana ta uba dattijo malami jagora wanda nake zaune a gefen kujerarsa ba wai a kanta ba, saboda zama a kan kujerar malamai yana da wahala, da kuma magana ta yayana abokin gwagwarmaya Malam Sagiru, da dukkanin abin da aka faɗa kyautata zato ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da zato na alkhairi da aka yi mana, gazawa da kasawa kuma irin ta ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki ya dafa mana kuma ya iya mana. Yayan uwa, kamar yadda sanarwa ta gabata, yau za mu buɗe tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka mai amsa sunan Usman Ibn Affan, wanda yake unguwar Wuse ko gundumar Wuse a cikin garin Abuja, hedikwatar mulki ta Najeriya. Kuma za mu fara wannan karatu da sunan Allah kai tsaye daga farkon Alkur'ani mai girma, ma'ana daga sura ta farko, ita ce Suratu Fatihatil Kitab. Kuma kamar yadda aka ji yadda lokaci zai kasance na fara karatu da kuma lokaci yadda zai kasance na ƙare karatu, sai dai kawai wani abu da nake so ‘yan uwa su bani haɗin kai a kansa shine idan akwai tambayoyi, to tambayoyin su kasance a rubuce, zan rinka tafiya da su in yi nazari, in ya so in na dawo karatu na gaba sai in amsa tambaya kafin kuma in ɗora karatu sabo. Da haka tambaya ba za ta zamo a ranar da aka yi ta a ranar za a amsa ta ba. In an yi tambaya a yau, to insha Allah amsa ta za ta zamo sai gobe. Da fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma bayyanawa daidai da kuma yin aiki da abin da muka karanta. Da farko, kamar yadda aka sani, Suratu Fatihatul Kitab ita ce sura ta farko a cikin Alkur'ani mai girma. Mukan yi kuskure a waɗansu lokuta idan za mu magana akan Ƙur'ani sai a ce tun daga Bakara zuwa Nasi. To idan ka ce tun daga Bakara zuwa Nasi, Ƙur'ani bai cika ba, ka cire sura ɗaya. Ƙur'ani surorinsa 114 ne. In ka ce daga Bakara zuwa Nasi, to yanzu 113 ka ce, ka cire sura ɗaya wacce ita ce Suratu Fatihatul Kitab. Suratu Fatihatul Kitab, malamai suna da saɓani akan inda aka saukar da ita. Wasu sun ce Makkiya ce, ma'ana an saukar da ita a Makka kafin Annabi ya hijira ya koma Madina. Waɗansu malaman suka ce a'a, madaniya ce, an saukar da ita ne bayan an yi hijira daga Makka an koma Madina.
Kowanne daga cikin waɗanda suka faɗi wannan maganganu na malamai yana da hujjarsa da madogararsa. To amma yadda za a yi shine a haɗa dalilan guda biyu bisa ga ƙa'idar ilimi da take cewa aljam'u aula min at-tarjih. Haɗa dalilai guda biyu a aiki da su ya fi a rinjayar da ɓangare ɗaya akan ɗaya ɓangaren. Shi yasa Imamu Suyuti a cikin littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an yayi babi, ya ce babun ma takarrara nuzuluhu, babun da yake bayani akan wasu surori na Alqur'ani ba sau ɗaya suka sauka ba, sun sauka kuma sun sake sauka. Cikin waɗannan surorin sai ya kawo Suratul Fatiha. Da haka malaman da suka ce Suratul Fatiha ta sauka ne a Makka, maganar su haka yake, lallai Fatiha ta sauka ta kafin Annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina. Haka malaman da suka ce Suratul Fatiha ta sauka ne a Madina, su ma maganar su daidai ce, lallai Suratul Fatiha ta sake sauka kuma a Madina. Da haka Suratul Fatiha ta sauka ne sau biyu, ba wai sau ɗaya ba. To idan ka ga sura ta sauka ta sake sauka, wannan yana nuna maka Allah subhanahu wata'ala ya ba wannan surar mahimmanci da kulawa ta musamman sama da surorin da suka sauka sau ɗaiɗai. Domin a ka'ida duk abu mai mahimmanci akan maimaita shi a nanata shi. Da haka Suratul Fatihatul Kitab ta sauka sau biyu a Makka da kuma a Madina. Ayoyinta guda bakwai ne kamar yadda muka sani, sai dai a wajen kidanya ayoyin to a nan ne malamai suka yi saɓani. Waɗansu suna ganin bismillah aya ce daga cikin ayoyin Suratul Fatiha. Da haka idan ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ka karanta aya ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin biyu, arrahmanir rahim uku, maliki ko maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين اهدنا الصراط المستقيم سي زما شدا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بقي. Bisa ga lissafin cewa bismillah tana ciki. Amma idan ka ɗauki ruwaya ko ra'ayin da ke cewa bismillah ba ta cikin ayoyi bakwai na Suratul Fatiha, to za ka jero yadda muka jera. Bambancin kawai shine daga wajen ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim sai ka raba, ghairil maghdubi alaihim waladdallin kuma shine cikon aya ta bakwai, wanda a waccan ruwayar da wancan ra'ayin waɗannan wajen aya ɗaya ce ba aya biyu ba ce ba. Alarma zai karanta mana tun daga farkon isti'aza zuwa basmala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kalmar a'udhu, ina neman tsari, billahi da Allah, min ash-shaytani daga shaytan, ar-rajim bi ma'ana al-marjum, jefaffe ko abin jefarwa. Kalmar a'udhu min al-iyaba, iyaba shine neman tsari. A larabci akwai neman tsari daga abin da kake jin tsoro, akwai kuma neman mafaka daga abin da kake so. Da ka iyaza neman tsari, liyaza mafaka. Domin shi abin da ba ka so guje masa kake, abin da kuma kake so kai kanka kake zuwa gare shi. To da haka nan neman tsari ne daga abin da ake jin tsoro. Sai Allah yake da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, ka nemi tsari daga abin da kake jin tsoro a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Mutanabbi ya ce, ya man a'udhu bihi mimma uhadhiruhu wa man aluhu bihi fima u'ammiluhu, la yajburu an-nasu aghman anta kasiruhu wa la yaziduna aghman anta jabiruhu. Yace ya man a'udhu bihi, ya wanda nake neman tsari da shi, Allah kenan, mimma uhadhiruhu, daga abin da nake jin tsoro, wa man aluzu bihi, kuma wanda nake fakewa da shi, fi ma u'ammiluhu, cikin abin da nake sa ran zai min na alkhairi, La yajburu an-nasu azman anta kasiruhu, mutane ba su isa su daura kashin da ka karya ba. Wala yaziduna azman anta jabiruhu, kuma ba su isa su karya kashin da ka su daura kashin da ka karya ba. Wa bil aks. To da ka dai muna da al-isti'azatu, muna da kuma al-liyaza, neman tsari da neman mafaka. To duka guda biyun nan da Allah ake yi. Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Idan mai fusga daga shaytan ya fusge ka, to ka nemi tsari a wajen Allah. Innahu sami'un alim. A wani wajen innahu huwa sami'ul alim. Ma'ana shi Allah shine mai ji kuma shine masani. Lallai shi Allah mai ji ne kuma masani ne. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Kace ya Allah, ina neman tsari daga fusgan nan ta shaytanu, kuma ina neman tsari daga shaytanu su halarto min, ma'ana su zo inda nake. Wannan shine ma'anar a'udhu billahi, neman tsari da Allah. To da wannan yake nuna cewa ya ɗan uwa, ba a neman tsari da kowa sai da Allah subhanahu wata'ala. Duk wani abu da zai tsorata ka, duk wani abu da kake tsoronsa, duk wani abu da yake firgita ka, to ka koma ga Allah subhanahu wata'ala, shi zai tsare ka. An gane ko? Duk wani abu da muke yi na al'ada ko wanda muka gada iyaye da kakanni, da yawa kurakurai na nan a cikinsu jingim da sunan neman tsari, kamar rataye ƙashin rago a ƙofar gida wai da zummar zai baka tsari ko kafi, kamar rataye wata laya a jiki da zummar za ta baka tsari ko kafi, ɗaura wani guru ko sanya wata azurfa ko ɗaura zare farin saki ko bakin saki ko ɗaura haƙorin ƙadangare, duk irin wanda zaka ga ana wa yara. Wannan ko shakka babu kuskure ne, shirka ce, ɗaukar haƙƙin Allah ne ka ba wa wani. Idan ka kalli abin a hankalce kafin a addinance, za ka ga cewa ba zai yiwu ba. Yanzu mu ɗauki rago da ake rataye ƙahonsa don neman tsari. Ragon nan da ka rataye ƙahonsa don neman tsari, yanzu fa baya nan, ya mutu. Ko da rago yana da rai, rago baya gadi. In ma da a ce haƙoran kare kasa, a iya cewa to shi kare yana gadi in yana da rai. To amma rago, sannan me yasa rago ba a kawo ƙafarsa ba, sai aka kawo ƙaho? Me yasa ma ba a kawo kan ba gaba ɗaya? Kaga an cinye naman kan, an sha romo, amma an kawo ƙaho, wani abun a ce shi zai tsare mutum. Wannan bai dace da hankali ba, ballantana da addini. Shi yasa wata rana Abu Talib, lokacin da ake bautar gumaka a Makka, yana da wani katon gunkinsa, yana jin gunkin nan shi yake tsare shi, shi yake ba shi kariya. Duk inda zai fita wata harka, in akwai fargaba, sai ya zo ya nemi sa'a a wajen gunkin. To wata rana da Allah yake so ya nuna masa a hankalce abin ba daidai ba ne, ya fita, kafin ya dawo sai dila ya zo. Dila ya zo daidai kan gunkin, sai ya ɗaga ƙafa ya ne gunkin fitsari. Daga nesa ya hango dilan ne yake masa ihu, kyakkyak, dila bena bena. Dila bai ji shi ba sai da ya gama fitsari gunkin. To shine da ya zo ya kalli gunkin nan, shine sai ya yi kansa da kansa baitin waƙa na ban mamaki, ya ce: "A rabbun yabulu sa'alabanu bi ra'sihi, laqad khaba man balat alaihi tha'alib." Yace yanzu ubangijin gaske mai ba da tsaro, shi dila zai zo ya fitsare, bai iya tsare kansa ba, amma kai tunanin zai tsare ka. To so da dama barayi za su shiga gidan da aka rataya kahon rago da zumman kafi, sai sun gama sata sai su ɗauko kahon ka su aje maka shi, su yi tafiyarsu. Kaga wannan karatu ne Allah ya maka shi a hankalce, inda a ce akwai rabon fahimta. Da ka ya ɗan uwa, Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ne yake ba da tsaro, shi kaɗai ne yake ba da kariya, kuma shi kaɗai ne yake amfanarwa, kuma shi kaɗai ne yake iya kore cuta. An gane ko? Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli, yusibu bi rahmatihi man yasha'u min ibadihi. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته.
Qul hasbi Allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Da haka Ubangiji madaukakin sarki shi kadai ne yake ba da tsaro, kuma shi kadai ne yake ba da kariya. Yana daga cikin horo da Allah subhanahu wata'ala ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da zai karanta alqur'ani to yayi isti'aza. Wa idza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In dai zaka karanta alqur'ani, to ka nemi tsarin Allah daga shaitan arrajim, abun jefewa. To da haka wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zai karatun Qur'ani yakan yi isti'aza a farkon sura ko a tsakiyar sura. Amma ita ko bismillah ba a yin ta sai a ne sai a farkon sura, amma banda sura ƙwaya ɗaya, ita ce suratu at-tauba. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce a'udhu billahi, ka nemi tsari da Allah, minash shaitan, daga shaitan. Kalmar shaitan sifa ce, ba suna ba ne. Sau da dama mukan ɗauka in aka ce shaitan wani mutum ne ko wata halitta ce, ba haka ba ne. Sifa ce, riga ce mara wuya, kowa na iya sawa. Akwai shaitan a cikin mutane, kamanni ne, in ka kamanci da shi kawai sai ka amsa suna. Akwai shaitan a cikin aljanu, akwai shaitan a cikin dabbobi. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al su Allah yake kira da shaitanu a nan a cikin suratul Baqara. Da haka dai shaitan sifa ce, mutum yana iya sifantuwa da ita, aljani ma yana iya sifantuwa da ita. To sai dai duk da haka akwai babban shaitan wanda dukkanin shaitanu suna koyi ne da shi, shine Iblis. To da haka neman tsarin tun daga kansa ne har zuwa kuma na ƙasa da shi. Kamar yadda na gaya mana, dabbobi ma suna zamowa shaidanu. Ya tabbata a cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Zar Gifari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan abu guda uku suka wuce ta gaban mai sallah babu sutura, to sallarsa ta lalace. Daga cikin abubuwan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal kalbul aswad, da bakin kare. Sai sahabbai suka ce fa ma balul aswad min al ahmar, me bambancin bakin kare da jan kare? Sai manzo Allah ya ce kalbul aswad shaytan, bakin kare shaytan ne. A wata ruwayar haiwanul aswad shaytanun, duk bakar dabba tana da ɗabi'ar shaytanci a tattare da ita. To kaga wannan ya nuna hatta a cikin dabbobi ana samun shaytanu. To sannan bisa ga waccan ayar da muka karanta cikin suratul Nahl, wa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In zaka yi karatun Qur'ani ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Idan za mu fassara ayar zahirinta, yana nuna cewa sai an gama karatun Qur'ani za a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin qara'ata fi'ili ne madi. To amma malamai suka ce a'a, ana nufin idza aratta alqira'a, in kai nufin karatu, an gane ko, ba wai sai ka gama karatun ba. Madi ne urida bihi Albidaya, fi'ili ne wanda yake nuna gamawa amma ana nufin farawa. Kamar alwala ce da Allah yake idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum, har zuwa ƙarshe. In za ka yi fassara ta keke da keke, fassara ta Kala Kato, ta ba ruwanka da hadisi, to alwala ba a yin ta sai an idar da sallah, domin haka zahirin Qur'ani ya nuna. Idza qumtum ila salati, in kun tashi kun yi sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokin ku, ma an idar da sallah kenan. To amma duk wanda yake maka bai yarda da hadisi ba kuma ya zo yake yin alwala kan yayi sallah, to ya saba wa Qur'ani. Zahirin Qur'ani cewa sai an gama ne alwala, sai an gama sallah ay alwala. To haka ayar isti'aza, sai an gama karatu a ce a'udhu. Ce bai yarda da hadisi ba kuma in zai fara karatu yake a'udhu ba sai ya gama ba, to nan ma ya saba wa aqidarsa da kansa. Me yasa ya saba? Tasirin hadisi, domin aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna cewa da Allah ya ce in kun gama karatu ku a'udhu, ba gamawa yake nufi ba, in za ku fara yake nufi. Amma aikin annabi shi ya fassara a haka. In kun gama sallah ku yi alwala, ba gamawa yake nufi ba, farawa yake nufi. To sannan Ubangiji madaukakin sarki ce mina shaytanir rajim. Kalmar ar-rajim ala wazni fa'il ala rajim bi ma'ana al-maf'ul, rajim bi ma'ana marjum, ma'ana wanda ya kai matuƙa wajen jifa da shi da Ubangiji yayi nesa da rahamarsa. Matrud, marjum, to da a madadin maf'ul bi ma'ana marjum.
Da ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah ko ka ce ina neman tsari da Allah minash shaitanir rajim, daga shaitan abin jefarwa. Malamai suka ce yana daga cikin hikimar da yasa Allah subhanahu wata'ala ya umarni manzo Allah da wannan, saboda Larabawa kafin zuwan musulunci, lokacin da suke bautar gumaka, su suna neman tsari ne da gumakansu. A madadin ka ji mutum ya ce a'udhu billahi billata ko a'udhu bil Uzza ko a'udhu bil manata, kamar yadda Allah ya ce wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni, suna neman tsari ne da wani Allah. To da haka Allah ya zo don ya gyara wannan kuskure, ya ɗora mutane akan turba madaidaiciya. Neman tsari ana yin sa.